Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce Samir ya ɗan gajeren murmushi ya da sosa kansa ba tare da ya ce komai ba. Ganin da ya yi Hajiya Magajiya ba za ta magana ba, ta yi shiru kamar ba za ta ce da shi komai ba. Ya sanya shi ya sanya hannu a aljihun wandonsa ya ciro ɗaurin 500 wrappers guda biyu ya ajiye mata a gabanta. Baki ta washe cike da farin ciki haɗi da cewa, "Kai kai kai, har da wahala haka, da ganin ka mutumin arziki ne kai, don haka yanzu zan faɗa maka adireshinta." Kwatance ta yi mai ta yadda zai gane idan ya je garin Boduɗe. Ya tambaya ina ne gidan Baba Haule, ta tabbatar har ƙofar gidan za a kai shi. Godiya ya mata haɗi da tashi ya fita. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kuɗi ya ciro a aljihunsa ya ba wa wannan mai gadin, sosai ya yi masa godiya. Saboda tsabar naci irin na Samir, a ranar ya kama hanyar zuwa Bojuɗe. Bai ko dubi yadda garin ya soma duhu ba. Burin shi kawai ya je ko zai ganta a can, amma ta wani ɓangare na zuciyarsa tunani ne far a ransa da son sanin dalilin da ya kai ta Kaduna. Dare ne ya yi sosai, dolensa ya tsaya a wani ɗan ƙaramin hotel da ke kan hanya ya kama ɗaki. A hankali yake ƙare ma ko'ina na ɗakin kallo. Yau wai shi Samir ne zai kwana a cikin ƙaramin ɗakin hotel wanda kuɗinsa bai wuce 15,000 ba? Shi da ko ƙasar waje ya fita baya sauka a cikin ƙaramin hotel sai dai wanda ya fi kowanne tsada. Amma ga shi yau a wani akurkin ɗakin hotel. Wanka ya haɗi da ɗauro alola ya zo ya sanya jallabiyansa. Sallaya ya shimfiɗa haɗi da tayar da sallar nafila. Sai da ya idar da sallar sannan ya jawo take away ɗin da ya yi tun ɗazu ya soma ci. Rabonsa da abinci tun da safe sai yanzu 1:15 na dare yake ci. Duk da haka ba wani ci sosai ya yi ba ya ajiye gefe. Kwanciya ma ya yi a kan gadon, zuciyarsa cike da tunanika kala-kala a game da soyayyar Sarina da ta shige shi lokaci ɗaya da bai shirya mata ba. Sosai yake jin ba daɗi idan ya tuno ganinta da ya yi da wani cikin mota. Haka dai ya yi ta sake-sake har baccin gajiya ya ɗauke shi. Yana idar da sallar asuba ya sake yin wanka ya shirya ya fice daga hotel ɗin. A hankali yake kutsa motar tasa cikin garin, duk inda ya wuce kallonsa ake. Sai da ya tabbatar ya tsunduma cikin tsakiyar garin kafin ya yi fakin motarsa. Wani da ke wucewa ya samu bayan sun yi musabaha yake tambayarsa cewa gidan Baba Haule yake nema. Murmushi mutumin ya haɗi da cewa, "A gidan Haule mai ƙosai ba ɓoyayye ba ne a cikin garin nan namu, ko don halinta ma ai a santa." Jim Samir ya yi sakamakon jin abin da mutumin ya faɗa, amma sai ya ɗan yi murmushi haɗi da cewa, "In babu damuwa mai zai hana ka raka ni?" Cikin zumuɗi saurayin ya ce, "Mai zai hana, mu je." Nan Samir ya buɗe mai gidan gaba ya shiga, zuciyarsa cike da jin daɗi mara misaltuwa. Na farko ya shiga cikin motar Balarabe, na biyu kuma ya shiga motar da ko a TV bai taɓa ganin irinta ba. A daidai ƙofar gidan Samir ya tsaya da motar, yana mai ƙare ma gidan kallo. Shi kaɗai ne gida mai kyau cikin ƙauyen, duk da cewa fentin ya soma gogewa. Godiya ya yi wa wannan mutumin haɗi da yi masa alkhairi. Godiya kam ya sha shi a wajen wannan mutumin. Wani yaro da ke wucewa ya kira haɗi da ce mai ya shiga gidan ya ce ana sallama da masu gidan. Ba jimawa yaron ya dawo ya ce wai an ce ya shiga. 1,000 ya ba yaron kyauta haɗi da shigewa cikin gidan ya bar yaron yana ihun daɗi. Saurin miƙewa Baba Haule ta yi daga zaunen da take, cike da mamaki take kallon kyakkyawan Balaraben da ya shigo mata gida. Ganin da ya yi ta tsaya kamar status ne ya sanya shi yin murmushi haɗi da cewa, "Sannu da gida Baba Haule." Don ko ba a gaya mai ba ya fahimci ita ce Baba Haulen. Waro idanu Baba Haule ta yi jin ya faɗi sunanta, a tsorata ta ce da shi, "Allah ya sa dai mutum ne kai ba aljani ba." Dariya ce ta so ƙwace mai, amma sai ya ce, "Ni mutum ne kamar ke, kada ki tsorata."
Na raina Baba Haule ta shiga yi da ido, domin ita Hausar da yake yi ma ya matuƙar ba ta tsoro. Sam bai yi kala da mutumin da Hausa za ta fito daga bakinsa ba. Ganin da ya a tsorace take ya sanya shi ɗauko tabarmar da ya gani a gefensa ya shimfiɗa ya zauna haɗi da cewa, "Sunana Samir, daga Abuja nake, ina zaune ne a gidan da Sarina take aiki." Jin ya ambaci Sarina ya sanya ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. Komawa ta ta zauna tana mai sauke numfashi a hankali, domin jin da ta ya ambaci sunan Sarina shi ya saukar mata da natsuwa. Ƙarfin hali ta ta ce, "Mara lafiya kuwa kake neman Sarina?" Gyara zaman sa ya haɗi da cewa, "Lafiya ƙalau, kawai dai ta baro Abuja ne shine na zo nan neman ta. An tabbatar min da a nan gidan take," Samir ya yi magana. Ƙwarai kuwa, nan ne asalin tushen Sarina, domin a nan ta girma, kuma rabona da Sarina tun sanda muka kai ta ɗakin mijinta, wato shi yaron gidan ne ya nemi aurenta. Ko bari ba a yi mun shiga cikin gidan ba, hajiyar gidan ta koro mu, daga nan ban sake sa Sarina a idona ba. Gabansa ne ya ji ya faɗi, take zuciyarsa ta shiga harbawa da ƙarfi da ƙarfi. Mai kenan yake shirin faruwa da shi? Ina Sarinansa ta shiga ne? Cikin sanyin jiki ya ce da Baba Haule, "Ba ku da wasu ‘'yan uwa da za ta je gunsu?" Murmushi Baba Haule ta yaɗi da cewa, "Saurayi, da alama baka san wace ce Sarina ba. To ka sani, Sarina ba ta da kowa a duniya, domin bata san kowa nata ba." Da matuƙar mamaki da al'ajabin Samir yake kallon Baba Haule, da ƙyar ya iya cewa, "Ban fahimce ki ba." Gyara zama Baba Haule ta yaɗi da cewa, "A gaskiya Sarina da kake ganin ta dai 'yar tsintuwa ce, ita bata san kowa nata ba, kuma mu ma bamu san kowa nata ba." Nan ta kwashe komai ta sanar mai game da Sarina, ta faɗa mai ciki kuwa har da irin tsanan da tsangwama da ta yi wa Sarina, don ita kam yanzu ta sadu da matuƙa da abin da ta aikata ma Sarinan a baya. Kansa ne ya yi masa matuƙar nauyi, take idanuwansa suka kaɗa suka yi ja, zuciyarsa ta shiga bugawa da ƙarfi, da na sani da dama suka yi matuƙar shiga jikinsa. Take idanuwansa suka kaɗa suka yi ja, ba tare da ya sake cewa Baba Haule ƙwala ba, ya miƙe ya fice cikin gidan, kai tsaye cikin motarsa ya shiga, haɗi da kifa kansa a kan sitiyarin motarsa. Zuciyarsa na masa matuƙar zafi da raɗaɗi. Ba kaɗan ba labarin Sarina ya shiga jikinsa, wasu hawaye masu zafi ne suka fito daga idanuwansa, zuciyarsa na yi masa zugi. Wani mugun tausayin Sarina ne ya shiga zuciyarsa, a fili ya furta, "I'm sorry, I'm really sorry Sarina, ban san cewa haka kika taso cikin ƙuncin rayuwa ba, da na kyautata miki a zamanmu, da ban nuna miki tsana da ƙyara ba, da na nuna miki kulawa fiye da wanda kika rasa. Ina kike Sarina?" Ya maganar da ƙarfin gaske, haɗi da dukan sitiyarin motarsa, zuciyarsa cike da ƙunci. Jikinsa sam ba ƙwari ya fice daga cikin motar, haɗi da sake shiga gidan Baba Haulen. Tana nan zaune inda take, kuɗi ya ciro ya ajiye mata, haɗi da yi mata sallama ya fice daga gidan. Sosai Baba Haule ke zuba mai godiya, domin ba ta da ko sisi, a hakan ne ma ya sanya ta ta fara sana'ar ƙosai. Domin kuɗin da Abba ya bata lokacin auren Sarina, ta samu wasu 'yan damfara sun yashe ta kaf. Tafiya yake amma sam ba ƙarfi a jikinsa, hakan yasa yake driving ɗin motar so slowly. Zuciyarsa cike take da damuwa da kuma tunanin ina zai samo Sarina. Har yanzu mamaki yake akan mai ya kai ta Kaduna har ya ganta, domin ya san ba kowanta a can. To namijin da ya ganta da shi fa, ko dai a wajensa take zaune? Saurin taka burki yayi sakamakon bugawan da zuciyarsa yayi da ƙarfi. Kai, ina, ba zai yiwu ba. Sam ya san cewa Sarina ba za ta taɓa zuwa ga wani namiji ba, duk da cewa bai yi rayuwar fahimtar juna da ita ba. Amma tabbas ya san ita ɗin ba 'yar iska ba ce, domin shi mutum ne mai yawan nazartar halayyar mutane da yake mu'amala da su. Kwance take a kan gado yayin da idanuwanta suka a lumshe, duk yadda ta so yakice shi a ranta, amma hakan na neman gagararta. A koda yaushe takan tunaninsa duk sanda ta keɓe a wani waje. Daga ɗaya ɓangaren kuma ba komai da yake damunta ba, kamar yadda Marwan ya kafe kai da fata akan cewa ta bashi dama ya turo magabatansa. Ya amince mata cewa ko ya aure ta ba zai bar ta ta ci gaba da karatu. Ya amince mata cewa ko ya aure ta zai bar ta ta ci gaba da karatunta. Ba wai tana mamaki, ba wai tana ƙin Marwan ba ne, ba kuma tana cewa bata kuma san cewa son sa take ba, ita dai ta san cewa za ta iya zama da shi a matsayin miji. Amma sam ba ta jin feeling ɗin da take ji a game da Samir akan Marwan ɗin. Haka zalika ya Marwan ɗin bai da makusa ta ko'ina, domin shi ma gaye ne haɗaɗɗe mo. Tsaye Ummu ta yi a kanta tana ƙare mata Tun ɗazun ta shigo take ta rabka sallama, amma Sarinan bata ji ta ba. Hannu ta sanya ta biki jikin Sarina haɗi da kiran sunanta. Da sauri Sarina ta buɗe idanuwanta haɗi da tashi daga kan gadon. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ummu, sannin ki da shigowa, yaushe kika shigo?" Ina za ki san na shigo? Lokacin da na shigo ta ina ma za ki san lokacin da na shigo? Tashi ki zauna ki kuma bani attention ɗinki. Ina son na yi magana da ke. Ummu ta faɗa tana mai zama akan bedside ɗin gadon. Tashi Sarina ta yi ta zauna sosai, haɗi da mayar da hankalinta gaba ɗaya wajen Ummu. "Ki sanar da ni me yake damun ki, Sarina. Kwana biyu nan na fahimce ki kina cikin damuwa, wanda ban san dalilin haka ba. Shin ko zama da mu ne ba kya so, Sarina, ko kuma an miki wani laifi ne wanda ni ban sani ba?" Ummu ta yi tambayar cike da kulawa. Saurin girgiza kanta Sarina ta yi haɗi da cewa, "Wallahi Ummu, ba ko ɗaya a cikin abin da kika faɗa. Ina matuƙar jin daɗin zama da ku saboda kuna kyautata min ƙwarai." "To idan kuwa har haka ne, me ya sanya ki a cikin damuwa kwana biyu? Kwana biyun nan? To idan kuwa har haka ne, me ya sanya ki damuwa a cikin kwana biyun nan? Na ɗauke ki nan tamkar ɗiyata ta ciki na, don haka kada ki ɓoye min damuwarki, ki sanar da ni. Insha Allah ko ma menene zan miki maganinta, matuƙar bata fi ƙarfi na ba." Ummu ta faɗa tana mai dafa shoulder Sarina. "Ba zan iya ɓoye miki komai ba a gare ni Ummu, domin uwa na ɗauke ki." Nan ta shiga shaidawa Ummu yadda suka yi da Marwan akan batun turo iyayensa da zai yi, wanda ita kuma ba ta son hakan domin gani take tamkar zai taɓa mata karatunta. Murmushi Ummu ta yi a lokacin da ta gama jin bayanan Sarina, haɗi da shafa kanta ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Sarina, haƙiƙa ni da kaina na yaba da hankalin Marwan sosai da sosai, kuma yin aure ba wai yana nufin katsewar karatunki ba ne, a'a, tunda da kansa ya amince cewa za ki yi karatun, alhamdulillahi. Abu na gaba da nake so ki sani shine aure shine babbar darajar mace a rayuwa, duk da cewa kin yi auren farko cikin rashin so da nutsuwa, amma duk da haka na san kin ji daɗin auren, duk da kasancewa bai kusance ki ba, amma na sani tabbas kin ɗanɗani wani abu kaɗan da ke cikin albarkar aure. Ki yarda ki bashi dama ya turo iyayen nasa. Haƙiƙa na san Marwan zai goge miki duk wani ƙunci na rayuwarki. Haƙiƙa da kika fuskanta a baya, wanda kuma dama hakan muke nufi. Wanda kuma daman hakan muke fata. Ki yarda ki amince mai, kin ci ɗiyar albarka." Ummu ta yi mata kalaman cikin tausasawa. Bata san dalilin da ya sanya hawaye sauka daga idanunta ba. Sauran rungume Ummu ta yi haɗi da cewa, "Na gode sosai Ummu, haƙiƙa ke uwa ce ta gari cikin al'umma. Na amince kuma zan gaya mai ya turo magabatansa." Sosai Ummu ta ji daɗi da yadda Sarina ta fahimce ta lokaci guda, don haka ita ma sai ta rungume Sarinan haɗi da cewa, "Ba godiya a tsakaninmu, ‘ya da uwa har abada a matsayin ba godiya a tsakanin ‘ya da uwa, har abada a matsayin ‘ya na ɗauke ki Sarina." Murmushin jin daɗin kalaman Ummun Sarina ta yi, daidai lokacin kuma Rumana ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, bakinta ɗauke da sallama. "To, yau kuma soyayyar uwa da ‘ya ce ta tashi tsakanin Ummu da Sarina?" Rumana ta yi maganar cike da tsokana. Dariya Ummu ta yi haɗi da cewa, "Ni dai Rumanatu, kin mai da ni tamkar kakarki ko? Gaba ɗaya kin gama raina ni, sai na yi maganin ki kuwa." "Haba Ummu na, please, wasa fa nake miki." Rumana ta yi maganar tana rumtse dariyarta. "Wasa ni sa'ar wasan ki ce da zaki ce wasa kike min? Kin ga Sarina, miƙo min wayar cajin nan ki gani, yanzu na koya mata hankali." Ai a tamanin Rumana ta fice daga ɗakin, tan ta san tabbas Ummu za ta iya zane ta. Murmushi kawai Ummun ta yaɗi da ficewa a ɗakin. Ajiyar zuciya Sarina ta sauke haɗi da komawa kan gadonta ta zauna. Ta aminta da maganganun Ummu ƙwarai, don haka ta amince za ta auri Marwan ɗin, ko don ta samu ta yakice Samir a ranta. Wayarta ta ɗauka haɗi da dannawa Marwan kira. Ringing biyu ta yi ya kashe. Ko saƙon 2 bai yi ba, kiransa ya shigo cikin wayarta. A hankali ta ɗauka haɗi da kara wayar a kunnenta, cikin daddaɗan muryarta da ke rikita shi ya yi sallama. Sake lumshe idanuwansa domin sosai zaƙin muryarta da taushinta yake ratsa jikinsa. "My beautiful queen," ya ambata cikin shauƙin so. Murmushi ta yaɗi da sunkuyar da kanta, tamkar yana ganin ta ce da shi, "A koda yaushe kana fasa min kai ya Marwan, kakan maida ni tamkar ni kaɗai ce mace a duniya." Dariya ya yaɗi ta cewa, "Ba ke kaɗai ba ce mace a duniya, amma ke kaɗai ce mace a wajen Marwan." Yanzu kam dariyan maganar tasa ya bata. Gyara zaman sa ya haɗi da cewa, "Da fatan kin zo min da babban albishir da zai sani matuƙar jin daɗi." Murmushi ta yaɗi da cewa, "Ka saurari message ɗina." Kit ta kashe wayan. Saƙo ta shiga tura masa, sannan ta yi masa sending.
Minti 3 tsakanin kiran Marwan ya shigo wayar. Murmushi kawai ta yaɗi da kara wayar a kunnenta. Alhamdulillah, masha Allah, na yi matuƙar farin ciki mara misaltuwa ki. Na ji daɗi sosai. Gobe gobe insha Allahu zan shigo Kaduna. Kuma jibi magabata na za su zo. Ki saurari albishir ɗinki. Na gode da wannan surprise ɗin. Murmushi ta kuma yi still haɗi da kashe kiran nasa. Wayar gaba ɗaya ma ta kashe haɗi da cilla ta ƙasan filo. Silibas ɗinta da ke aje gefen gado ta zura a ƙafofinta haɗi da ficewa daga cikin ɗakin. Washe gari, ƙarfe 1 daidai a harabar gidan su Sarinan ya yi wa Marwan. Ya sha kyau abinsa cikin ƙananan kaya. Fuskarsa a cike take da fara'a, kana kallonsa ka san he is happy. Yau ma a ɗakin saukar baki ta sauke shi. Sosai suka sha hirarsu, yayin da Marwan ya cika ta da kalamansu. Bayan sun yi sallama ne ta shigo gida, mai gadi ya yi Bayan sun yi sallama ne ta shigo gida, mai gadi ya yi sallama a falon da suke zaune. Hannunsa ɗauke da katon ledoji guda biyu, ya ce in ji Marwan ne ya bashi ya ce ya kawo. Da sauri Sarina ta ce ya mayar mai da kayan nasa, amma sai dai me, yana komawa ya samu Marwan ɗin ya tafi. Haka dolenta ba don taso ba ta karɓi kayan, wanda tsadaddun abayas ne na Turkish da kuma Saudi abaya, har da kimono, sai turaruka da dangin kayan makeup, har da handbag na zamani iri-iri masu kyawun gaske. Ko da Sarina ta sanarwa da Ummu yadda suka yi da Marwan kan cewa gobe zai turo magabatansa. Ba ɓata lokaci Ummu ta kira Abba a waya ta sanar mai halin da ake ciki. Sosai Abba ya yi murna da hakan, ya kuma ce gobe goben shi ma zai shigo Kaduna, zai kuma sa a yau ɗin nan a mai binciken halayyar Marwan ɗin, tunda Ummun ta ce mai a nan Abuja yake, har wajen aikinsa ma Ummu ta sanarwa Abba. Da haka suka yi sallama. Washe gari kuwa da wuri Abba ya iso garin Kaduna, nan suka haɗu da Alhaji Usman, wato yayan mijin Ummu, domin karɓan baki. Ko da iyayen Marwan suka zo, sun yi matuƙar farin ciki da ganin inda ɗan nasu yake neman aure. Hakika sun yaba da karamcin da su Abba suka yi musu, sun kuma matuƙar jin daɗin ganin Alhaji Ahmad Minista a matsayin surukinsu, mutum mai dattako da sanin ya kamata, mai kyautatawa na ƙasa da shi, mutumin da a Najeriya ake matuƙar alfahari da shi. Sosai suka ji daɗi, ba ma kamar Abban Marwan. Nan suka shiga tattaunawa akan yadda bikin zai kasance. Ko kaɗan Abba bai biye musu cewa Sarinan ba, ko kaɗan Abban bai ɓoye musu cewa Sarinan ta taɓa aure ba, saboda a harkar aure ba a son ɓoye-ɓoye, domin idan aka ɓoye wani sirri to fa za a zo a yi da na sani da ba shi da amfani. Sun kuma ji daɗin sanar da su hakan da ya yi, domin dama Marwan ɗin ya sanar da su. Take suka shiga nema wa Marwan auren Sarina. Abba nan da nan ya amince akan cewa ya ba su. Sun kwaji matuƙar daɗin gaske, kasancewarsu manyan dattawa kuma masu dattaku da naira ya sanya a lokacin suka fara tattaunawa akan cewa ba sa son lokacin bikin ya yi tsayi. Abba ya ce ya sa lokacin bikin nan da 3 months, ba don komai ba sai don saura 2 months ne su Sarina su fara zana jarabawar shiga 200 level. Sun aminta da hakan sosai, take suka ba da sadaki ₦200,000, sun kuma ce za a kawo kayan sa rana da na aure da komai da komai a cikin satin nan. Sosai Abba ya ji daɗin hakan, don dama ya san mahaifin Marwan ɗin mutum ne mai karamci da halin ƙwarai. Sun jima suna tattaunawa kafin daga bisani suka yi sallama. Abba ne zaune a cikin falon Ummu, yayin da Ummu ke gefe, Sarina kuma na zaune kusa da Abba, kanta a duƙe, domin haka nan take jin kanta wani iri. Shafa kanta Abba ya cikin muryar tausasawa ya ce, "Sarinan Abba." Murmushi ta yi domin ta ji daɗi har cikin zuciyarta jin sunan da Abba ya kira ta da shi. Ta ɗago kanta haɗi da cewa, "Na'am Abba." Abba ya soma cewa, "Haƙiƙa na yaba da zaɓin ki, domin Marwan yaro ne ɗan gidan mutunci da karamci, iyayensa mutanen ƙwarai ne sosai, don haka mun yi magana da iyayensa, an sa ranar auren ku nan da 3 months, sun kuma ba da sadaki ₦200,000. Ga su nan, amshi abinki." Abba ya yi magana yana mai miƙa mata baƙar.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.